Wata sifa da aka faɗa cewa Allah yana da kaza, su ba za su faɗa ba, sai su yi tawili. To wannan ya saba manhaji na Ahlus sunna. Fassara ta Alqur'ani ana fassara ta kamar yadda salaf suka fassara, a babin sifat, a babin aqida, a babin al-af'al, a babin waye da sauransu. Yanzu an ce Allah ya zo, wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Wai sai ka ji ana fassara ana cewa al'amarin Ubangijinka ya zo. A'a, Allah ya zo, wani irin zuwa ba mu sani ba. Ya za ka tambaye ni abin da ban sani ba? Ya ce ya zo, kawai ni abin da aka ɗora mun ya faɗa, na faɗa. Kuma an ce mu yi imani yana yi. Da haka yanzu musulmi abin da ake bin sa bashi ya yi imani Allah yana dariya, amma wace irin dariya Allah yake, wallahi ba mu sani ba. As-sunna kal Qur'an fi wujubi taklif. Hadisi kamar Qur'ani yake akan wajibcin taklifanci, wala farqa wajen ɗora nauyi. Kuma babu wani dalili na kore waɗannan sifofi cewa kaza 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 sauransu. Yanzu Allah yana da hannu, ya faɗa. Wa qalat al yahudu yadullahi maghlula ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu. Yace bal yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha. Yahudawa ne suka ce hannun Allah a maƙe yake. Ka duba, ba Yahude ma fa ya yadda ya ce hannun Allah, amma kai musulmi baka yadda Allah yana da hannu ba, saboda ka shiga matsala. Matsalar ka shine ana cewa Allah yana da hannu sai ka fara tuno irin na Zaidu, irin na Amru. To ba a so a tuno shi. Ai laisa ka mislihi shay'un, ita ce ai take aiki akan duk sifofinsa. Ai ba abin da ya kama da Allah. Kuma ya buga ma misali ma a cikin halitta gaba ɗaya. Wai sai a ce wai ba za a ce wai sai dai a ce kudurar Allah, ba za a ce hannun Allah. Kun canja Qur'ani, kun canja Qur'ani. Ya kamata mutane su kiyaye babu sifat ɗin nan, suna da muhimmanci ƙwarai. Kawai me ka'ida? Duk abin da annabi ya faɗa ku faɗe shi kamar yadda ya faɗa, kawai ku wuce. Ai kwakwalwar mu ma ko ai Allah bai yi ta ma ta iya gane yaya girman Allah yake ba. Wala yuhituna bihi ilma. Ba a isa a iso Allah a gane ilimi ba, ina basira mu bata isa ba. Kuma yanzu abin da ɗan adam ya kamata ya gane, yanzu kowa yana gani, ai mai gani yana gani ko? Dukanmu muna tare da ku. Yanzu a cikin kuɗin nan akwai wanda ya fi ni gani. Yanzu wani yana ganin fuskata tar daga can ƙarshen masallaci, amma ni yanzu kawai ni kayukan mutane nake gani. Ba zan iya cewa ga wancan ga fuskarsa da zane ko wani abu ba, amma ga shi garau ina gani. Amma sunansa yana gani, ni ma ina gani, bai isa ya ce ba na gani ba. Mota ma tana gani, sauro ma yana gani, bera ma yana gani, don ku in kai yo kansa gudu zai yi. To yaya mun yadda a cikin halittar Ubangiji akan samu bambancin gani? To sai aka ce Allah yana gani. Yanzu hankalinka sai baka cewa ganin Allah irin naka ne? A'a. To kuma fa Allah ba a danganta mai tawaya. In ka ce Allah baya gani, me kenan? Ka tauye shi, baya gani kenan, ana ta abubuwa bai sani ba. Kai yanzu ba kana da ilimi ba? To wai bari a ce Allah yana da ilimi ba. To idan Allah bai da ilimi, me aka yi kuma ya aka ma yayi duniya? Da haka ƴan uwa mu gane kada mutum ya faɗa babin halaka a cikin irin waɗannan hadisai. Wasu idan sun zo matsallake su suke fa, ba sa fassarawa, sai a wuce. Mu je